Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Shadda da Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau a cikin shirin namu mun samu damar ganawa da mataimakin jagoran jam'iyyar PDP Kwankwasiya na karamar hukumar Tofa, kuma tsohon mataimaki na musamman ga gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan asibitoci masu zaman kansu, wato Private Hospital Institute. Dr. Salisu Ibrahim Tofa, mune maka barka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara.
Assalamu alaikum, na gode.
Insha Allah. Dakta, a taƙaice menene aikin ma'aikatarka?
Aikin ma'aikatar wannan ɓangare namu a lokacin shine ya sa ido akan yadda asibitoci da ɗakunan shan magani, gwaje-gwaje wato laboratory, da ɗakunan x-ray da scanning suke treating ɗin mutanen jihar Kano. Shi a lokacin Allah ya sa wa gwamna hikima da fikira cewar wannan ɓangarori akwai yadda suke riƙon sakainan kashi da lafiyar mutanen jihar Kano. Don haka sai ya ce to ya kamata a samar da wadda za su sa ido, domin duk lafiya na ɗan jihar Kano lafiya ce wadda hukuma gwamnati za ta ɗauka da muhimmanci, domin komai sai da lafiya. Ba kawai ka je gwamnatin asibitin gwamnati ba ne, a'a, hatta private ma ana buƙatar gwamnati ta sa ido ta tabbatar cewa abubuwan duk da ake wa mutanen nan akan doka ake musu da tsari. Mun sani cewar tun a lokacin asibitoci suna sha kulacin ɓangaro da mutane, ana wulaƙanta mutane, ana kyararsu. Wasu ma wanda yake ba 'yan Kano ba suka samu dama suke zaune a jihar Kano, suka yi kuɗi, suka yi komai, su zo su ɗauki ƙabilu daban-daban ba namu ba, a shiga a dinga wulaƙanta mutanenmu. To Allah ya sa sai shi mai girma gwamna a lokacin ya ce to an zo riƙe wannan guri. To shine muka zo muka zauna muka riƙe shi. Kuma abin da muka yi shine to mu bi doron doka wadda ta kafa wannan guri. Akwai edict wadda ta kafa shi tun a 1978. Wannan guri yana nan a ɓangaren lafiya na jihar Kano, amma babu wata gwamnati da ta zo ta lura da cewa ya kamata a assasa wannan guri sai a lokacin dawowar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na biyu ya zo ya sa aka yi. Kuma bayan ya kafa ta, ya dawo da mu, ya ce to shikenan, kuma duk wani support da muke nema mu yi. Kuma yana daga cikin aikin da na yi a zuciyata har yanzu nake jin daɗi, nake alfahari da shi, domin ba wai kawai Kano ba muka karewa mutunci, ya karewa musulmi da Northern Najeriya ga baki ɗaya. Saboda a lokacin nan mutane sun zo daga Kaduna, daga Ministry of Health na Kaduna, Ministry of Health na Katsina, Ministry of Health na Jigawa. Ya muka muke gudanar da abubuwanmu a wannan lokaci? To ba za ka samu nasara ba sai ka samu ɗaurin gindi da goyon baya daga shi wadda ya baka. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a gaskiya ya yi min halacci, ya kuma duk abin da na nema don gudanar da wannan aiki ya riga ya yi.
Kasancewar ka kusan yadda kamar yadda kai bayani, kai ne mutum na farko da aka sake ba wannan ma'aikata bayan an farfaɗo ta. To wanda support ka samu daga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokacin?
Alhamdulillahi, duk wani support da nake buƙata a wannan lokaci mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bani. Support na farko na kuɗi da za a gudanar da aiki, yadda muke fita, ranakun da muke fita, da ayyukan da muke yi, da duk ma'aikatanmu da za mu sallama idan mun je mun yi aikin nan, an yi lissafi. Duk sanda muka yi lissafi muka tura masa, mai girma gwamna zai bamu. Ya bani support na motoci guda biyu, Hilux guda biyu, ɗaya personal ta office, ɗaya kuma ta aikin da za a dinga zagawa, wadda da su nake aiki na zaga da mutanen duk da za mu ɗauka mu je domin a sa ido a wayannan cibiyoyi. Sannan ya bani support wajen kare min mutunci na idan mutane sun je sun kai ƙara ta cewa na rufe musu asibiti ko na rufe wani ko an kai wani mai maganin gargajiya wani guri, abin ya kare min mutunci na, bai taɓa tozarta ni ba. Wannan ƙwarai ya taimaka mana wajen nasarorin duk da muka samu a wajen aikin da muka yi.
Dakta, kasancewa ka samu support daga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to wani nasarori kuka samu?
Nasarorin da muka samu a wajen tabbatar da an yi aiki daidai da daidai wadda zai zama na ya kare mutuncin mutanen jihar Kano su ne nasarorin da muka samu. Na ɗaya, mun tsaya cewar duk wani asibiti Ko wani cibiya ta lafiya a jihar Kano sai ta yi aiki akan doron doka, sai ta buɗe akan ƙa'ida, sai tana da ma'aikata wadda suka cancanta, sannan sai ta bi abubuwan duk da matakan hukumomin lafiya suka ɗora ta. Wannan yasa a lokacin nan duk inda muka zaga, idan aka kama mai laifi, za a ɗauko shi a kashi a gurfanar da shi a gaban disciplinary committee a Ministry of Health, har sai da muka ƙoƙarin rage yawancin abubuwan da ake na ba daidai ba. Mun yi ƙoƙari wajen gyara harkar maganin gargajiya a jihar Kano. A lokacin nan talla barkatai da ake da talla na batsa da ake duk ya riga ya wuce, saboda akwai support da muka samu. Don haka duk sanda muka kamo su, akwai mobile court da take zauna ta tabbatar an yanke hukunci ba tare da an ɗau lokaci ba. Wannan ya sa mun ɗora su akan layi, saboda lokacin da muka zo masu maganin gargajiya kansu a rarrabe yake, sun ma ƙi tsayawa a zo a taimaka musu. Mai girma gwamna ya kira ne ce, to ya zai taimaka masu maganin gargajiya? Na ce na farko mu janyo su. Ya yarda. Muka yi musu seminar na kwana 5 a Bayero University Kano, wadda ba a taɓa yi ba tun da aka kafa jihar Kano. Duk wani wadda kake tunanin mai maganin gargajiya a jihar Kano mun tara shi tun daga Litinin zuwa Juma'a, wadda a da wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan. Muka ba su certificate, sannan muka fara kuma kira su, to shikenan, magungunan ku ya za mu ɗabbaka shi? Ga China tana ci gaba, ga Ghana suna ci gaba, nan nan African countries kowanne masu maganin gargajiya suna ci gaba, ya aka yi na Najeriya ba ma ci gaba? Mai girma gwamna ya ce shi yana shirye da in dai magani yana da kyau, ba shi da illa a jikin mutum, ya sha shi, in dai mun tantance mun kashi zai taimaka masa. To mun fara wannan ɗaukar gabar, mun fara saka magunguna ana gwada su a jami'ar Bayero, sai Allah ya sa muka sauka, wadda ba mu iya ɗorawa ba, kuma gwamnati da ta zo kuma ita yanzu bata ɗora ba. Amma wannan nasarar da muka samu a wannan lokacin, mutane sun ji daɗi, saboda ba za ka tashi a cikin jihar Kano ka ji kawai ana maka batsa a gaban surukanka, a gaban 'yan uwanka kana ji ba. Ya rage kuma masu magungunan da suke barkatai su sayar, wadda ba, saboda wasu in mun kamo su dama yi mu ce to ɗanɗana, mutum ya ce ba zai ɗanɗana ba. To kaga mun san daga nan dama mutum ba gaskiya yake ba. Wayannan magungunan aka kama su, sai kawai mu kai su, a kai su, to aje a ƙona su. Ta haka muka dinga ƙoƙari aka yi ta kawo sanity a lokacin wannan lokaci.
Dakta, wanne ƙalubale kuka samu?
Ƙalubalen da na samu gaskiya, na samu ƙalubale da su asibitocin da nake zuwa a gyaggyara musu aikinsu, da kuma masu maganin gargajiya da kuma ƙungiyoyinsu, saboda sun yi ƙoƙari a kai ni kotu, an kai ni ƙara, an kai ni har wannan wajen da ake sasanta, Public Complaint Commission, ake sasanta mutane. To amma duk inda muka je sai a duba a ga cewar akan doron doka nake bi, saboda ni ba wani abu da muka yi na karya doka. Shi injiniya mai girma gwamna baya son a karya ka'ida, baya son a karya doka. Don haka mu ma akan dokan muke bi. Don haka ƙalubalen da muka samu shine na farko da muka zo, su mutanen da muke so mu gyarawa sana'ar tasu ba su fahimce mu ba. To amma alhamdulillah, bayan mun yi shekara 1, shekara 2, kai a ƙarshe sai da ya zama na kyaututtuka aka dinga bani. A farko kuwa har kotu, ƙungiyar likitoci ta jihar Kano ta zo ta ce mun za ta kai ni kotu akan na ɗauki wani jigo nata na kashi an ladabtar da shi. Na ce to ni da nake da mai girma gwamna ya bani kotu, ya bani lauyoyi, duk sai wanda nake so. Na ce ku je ku kai ni kotu. Na ce amma ku zo don ka aji kunya, ku zo mu zauna da ku. Da suka zo muka zauna, suna zuwa dama fayil ɗin na ɗauka na miƙa musu. Na ce to duk su yi hukuncin da za su yi. Da suka gama, shugabansu, Allah ya ji ƙarar, yanzu ya rasu, Dr. Shehu Ali, ya ce, "Dokta, ba mu da case." Na ce to abin da nake so nuna muku kenan, ita wannan gwamnati gwamnati ce ta adalci, gwamnati ce ba ta amfani da dama don ta tozarta ka, amma muna yi ne don mu ja layi, mu gyara aikin don kowa ya ji daɗinsa. Sannan mun samu ƙalubale na a gurin a ce za a baka cin hanci. Wannan shi ne ƙoƙarin daƙilewa, saboda idan ka je ka karɓi cin hanci to ba za ka iya aikin ba. Idan na je na fita, sai a biyo ni a mota a turo min envelope. In ce me wannan? A ce ai wai ai a sha ruwa. Na ce ai na mai girma gwamna wallahi ya biya ni, ni ana biya na. Wannan ya taimaka mana na yadda muka tsaya muka aiki sadidan, kuma har yanzu mutane suna gani da wannan girman na ganin cewar mun tsaya mun yi daidai da wani. Sannan Ƙalubalen da muka samu shine mu je mu tarar a wasu guraren ba 'yan Kano ba ne, wasu ne aka kawo ƙabilu. Na je na ce to wallahi tunda ba a Lagos nake ba, dole sai an ɗaukan min ma'aikata. A yanzu ba zan faɗi guraren ba, akwai guraren da har yanzu suna nan, kuma bayan ma an yi hakan su ma suka zo su ne mana godiya cewa ashe mun taimaka musu, saboda yanzu a da ba sa samun mutane da suke zuwa su je, saboda in sun je ƙabilu ne, ka san mutanen wasu kuma ba su iya turanci. Amma yanzu da mutanen mu suke, za ka je ka tarar da mace ta shiga ta addinin musulunci, to mutane sun daɗa samun tofi. Har leta aka turo min daga Lagos na godiya a lokacin nan cewar mai girma gwamna ya tsaya akan mutanensa, yana son su, kuma ya sa mutanen da ya kamata a gurin da ya kamata. So waɗannan su ne ƙalubalen da muka sassamu a lokaci.
Kasancewar ka riƙe wannan matsayi daga 2011 zuwa 2015, Dakta, yanzu kuma tun daga 2015 zuwa yanzu wasu ne suke riƙe da wannan matsayi. Dakta, wanne bambanci kake ganin an samu ko ci baya bayan tafiyar ku?
Gaskiya dai bambancin a bayyane yake, saboda a yanzu kullum a ƙungiyoyi na masu harkar lafiya private kenan a jihar Kano da sun gani sai su ce ka zo ka tafi da ofis ɗinka. Ka gani, wannan ita ce shaida wadda za ta nuna maka cewa su kansu su ma da suke a ciki da ake gyara musu sun san cewa yanzu akwai bambanci. Kuma babu yadda za a yi gwamnatin da ta zo ta tsaya da gaskiya ta ƙi karɓar cin hanci ta yi daidai da gwamnatin da take karɓar cin hanci. Waɗannan abubuwan sun lalata ayyuka a yanzu. A yanzu ba sai ne maka ka je duk wani asibiti da za ka ɗauka a jihar Kano private, ka je za ka kai mara lafiya na ka ga yadda za a yi treating ɗinka, wadda a lokacin Rabiu Musa Kwankwaso wallahi mutum bai isa ba. Ka je a yi maka wani abu wanda yake sai da muka fitar da right na patient a asibiti idan ya zo, kuma shi ake bi. Idan ka kawai ka tozarta haƙƙin ɗan adam, za mu je mu kama ka. Amma yanzu ka je ka ɗauka, ka je ka gani me za ka je ka tarar. Ka fita bakin titi ka je ka gani masu maganin gargajiya meye bai dawo ba. Don haka ba ma za ka kwatanta ba. Abu ne wanda aka yi da tsari, aka yi shi da kyakkyawan niyya, aka kuma ɗora, kuma aka tsaya ake bi. Yanzu in aka yi kara zuba ake bi. Kuma yanzu hatta wannan gwamnatin ta nemi ni in da a riƙe wannan gurin da aka yi. Na ƙi, saboda me? Saboda na san cewar ba da gaske suke ba. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi mutum ne mai faɗan magana kuma mai tsaya mai cika alkawari ne, kuma sannan baya yin abin da zai kawo naƙasu ga mutanensa, wadda yake a yanzu duk ba shi ba ne.
Dakta, mai kallo ba zai ce me yasa baka ɗora ka ci gaba da riƙe wannan matsayin ba a 2015 da wa'adinka ya ƙare?
Na farko ta ɓangaren gwamnatin ne kanta. Farko wadda aka in za ka ɗora, ok, to lallai ka yi bincike kafin ka ɗora ma wadda za ka iya, ka tabbatar mutum ma zai iya. Sannan sai ka nemi wadda ba shi da tsoro, sai ka nemi wadda ba za a ba shi cin hanci ya karɓa ba, sai ka nemi kuma wadda zai zo ya kawo team players. Dan da ni aka ban gwamna ya bani dama in je in zaɓo ƙwararrun da za mu yi aiki da su. Na je na zaɓo. A yanzu kawai ɗauka za a yi kawai a yi maka posting. Wani ɗan wane ne, wani ɗan wane ne, ya za ka iya? Ko da ka je kana da kyau kai a shugaba, in an turo maka wanda yake bara gurbi ba za a iya ba. Ka gani? To da haka shi sa yanzu aikin kwata-kwata ya riga ya lalace. Kowa abin da ya ga dama yake a jihar Kano, sai dai har sai mai addu'a har Allah ya kawo mana gwamnatin da za ta zo ta tabbatar da an gyara zaman harkar lafiyar daidai da yadda ya taso a baya.
Kasancewa kaɗan asalin ƙaramar hukumar Tofa, yaya siyasar wannan ƙaramar hukuma kuwa take a yanzu?
Bari in gaya maka, na farko ni ba na siyasa don ɓangaranci ko don 'yan uwanci. Kuma shi mai girma gwamna na yanzu abokin babana ne, Alhaji Sani Abdullahi Tofa, wadda shi ne maɗaurin aure na. Kaga kenan inda zan yi da zan bi. Amma da aka zo shi kansa malam ɗin zuwa ne na ce masa gaskiya ni ba zan iya bin wannan gwamnatin ba. Saboda me? An tatto tun daga towa, idan ka fahimci halin mutum to da abin da ya fi kawai ka janye jikinka ka kawo kanka, domin duk abin da aka yi maka kai za ka zo kai korafi. Wannan shine yasa na ƙi karɓa. Ko mai girma gwamna Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da aka bani dama in zo in ci gaba a wannan gwamnatin, ya bani dama, ni ne na ce ba zan yi ba saboda kawai ni zuciyata bata bani ba, na san cewa abin ba da gaske ake ba, kuma abin ba zai kawo yadda za a taimaka mutane ba, shi sa ban yi ba. Har yanzu na yarda cewar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine shugaba wanda yake da Kyakkyawar aƙida, mai son mutanensa, wadda zai tsaya ya tabbatar cewa talaka ko wani mai rauni an karɓa masa haƙƙinsa. Don haka shi sa ban karɓi wannan. Wannan ka riga ka duba, wannan gwamnati ce ta 'yan jari hujja. Iya kuɗinka daidai kuɗinka daidai shagalinka ne.
Dakta, kasancewa ka malamin jami'a, wani tasiri ilimi yake da shi a yanzu?
To ai yanzu ilimin ma sun riga sun daƙarƙashe shi tun daga sama har ƙasa. Gwamnatin Najeriya ta sa hannu ta yaga ilimi daga matakin jami'a, polytechnics, secondary school da primary. Don haka babu wani mataki da za ka gani wadda wani abu za a ce. Saboda me? Na farko, idan ka zo a jami'a, malaman ma an yanke mana salary gabaki ɗaya. Haka kuma ake tafiya a yanzu, har yanzu kusan kaɗan ya rage, kaɗan ne ya ƙara daga rabi ake bamu. Wai ita gwamnati tana ganin ita shi za ta iya biya da sauransu, wadda doka ce ta ce a bamu kuma ta riga ta abin. Yanzu ka zo an ce ba za a yi WAEC da NECO ba a ƙasa, amma za a iya election a two state. In ka ɗauki election ɗin da za a yi a two state in the south, wajen mutum miliyan 4 ne za su yi casting vote, amma yaran da za su yi WAEC da NECO ba su miliyan 1.500 ba duk Najeriya, kuma ba wai a guri ɗaya ba. It's easy kai controlling ɗin wanda zai zauna ya jarabawa. Dama duk jarabawa akwai physical distance, akwai tazara da ake yi, amma gwamnati ta ce ba za ta iya ba, amma ta yadda za ta ɗauki kuɗi ta zo ta haɗa mutane miliyan 4 su yi zaɓe wadda ba za ka iya rarraba su ba. Wannan wani irin rashin hankali ne. Gwamnati ta riga ta karya ilimi a matakin Najeriya, a matakin jiha, a mataki na local government. Yanzu al misali, mu Kano da ba mu da case, da ake ta cewa case ɗinmu ɗaya ne ko babu ko waye da sauransu, dan me zai zama na a ce ba za mu iya yin WAEC ba? Dan me za a ce ba za mu iya yin NECO ba? Gwamna me yake baccin me yake da ba zai iya yin mana wannan abin ba? Me yasa makarantun islamiyyun mu za a rufe su? Ko da za a ce a zo a rage ko a ƙara gurin da za a zauna, ai ya kamata ko da ta rediyo ko ta wani abu a ce an samar mana da yanayin da za a zo. Dan me za mu zo mu aje 'ya'yanmu hakan nan muna kallon su, ba mu kuma da case ɗin?
Dakta, ban tarbi numfashinka ba. Ba za ka ga cewa gwamnati tarayya ta yi wannan abu ne kamar ɓangaren zaɓe da za a yi, saboda ka san babu wani al'amura da za su tafi in babu shugaba. To kasancewa shugabannin da suke kai wa'adin su ya kusa karewa, baka ganin wannan ne yasa ita kuma gwamnatin ta ga ya dace a ce a yi duk yadda za a yi, yadda halin da ake ciki akan a rarrafa a yi shugabanci?
Wannan ba dalili ba ne. Kowanne huruminsa da gurbinsa yake ci. Karatu tafiya yake. Yanzu yaran da aka ce da ba za su yi jarabawa ba, ya future ɗinsu yake? Ka daƙile musu. Don me za ka daƙile musu? Sai wadda kawai za ka zo mutum ɗaya a ka ce za abin kuma kowa da in doka ta ce wannan zai sauka a gurbi kaza, doka ma ta ce WAEC ne ko za a yi su a lokaci kaza, dan me za a ce don ita wannan ba za a tabbatar da ita an tsaya ba ko don ba wadda za su tsaya su yi magana? Hisa nake ta mamakin 'yan majalisunmu, ko a state ko a federal government ko senate, ba su ma san mai yiwuwa abubuwan da ya kamata su tsaya mutane ba. Abubuwa sun dame mu. Shi sa yanzu kake ganin a sata ta yawa, kake ganin kidnapping yayi yawa, kake jin an ce 'yan tada ƙayar baya, Fulani makiyaya, kowa da su. Saboda me? Ka hana su karatu, ka hana su sana'a, ka hana su. To dole mutum ya je crime. Kuma gwamnati idan ba ta ɗauki ilimi da muhimmanci ba, to abin da zai faru a gaba ya fi abin da muke gani yanzu.
To dakta, ban tarbi numfashinka ba. Yanzu kai wanne shawari kake gani kake da wanda za ka bayar ko da a samu ci gaba ko a samu gyara akan wani yanayi na ilimi?
To ai ita gwamnatin yanzu ba shawara take nema. Ai su gwamnati ne wadda su ne na masu gaskiya, su ne kammalallu, su ne suka san komai. Da haka ba sa amfani da shawara. Ba ka ba mutum shawarar da ba za ma ya nema ba, ko kuma in ka ba, ba za ta yi amfani ba. Inda za ta yi amfani, tun lokacin da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ke cewa Buhari kada ya bari a Senate a yi masa yaƙi a cinye shi, za a zo a ji kunya. Suna zaune su Bukola suka shigo daga opposition, suka zo suka kafa gwamnati. Wannan ya ga nuna ma cewa ba gwamnati ce mai jin abin nan, mai jin shawara ba. Haka ma a jihar Kano, wanne shawarwari ne ba a ba gwamna akan yadda za a gyara abubuwa ba, bai ji ba, sai abin da suka so suke yi. Da haka ba wani gwamna, ba wani shawara da za mu ba su. Fatan mu kawai mu kwaci wannan mulkin a akwatu. Allah ya ba irin su Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dama, su ne suke da mutane a zuciya, suke da hangen nesa. Inda ba don mutanen da ya tura karatu Suka je waje suka dawo ba, da yanzu ita kanta Kanan ba mu da za su riƙe mana man power a cikin ɓangaren ilimi a polytechnics mu da sauran university da suka cika ba. Da haka ba ta gwamnati, ba ta shawara da za mu ba su, kawai mu tafi ne a kwatu, mu je a kwatu kawai shine. Yanayin siyasar Tofa sai ka haɗo ta da local government guda biyu, Dawakin Tofa, Rimin Gado Tofa, saboda shine muke da federal constituency guda ɗaya, kuma muke yin abubuwa gaba ɗaya, kuma mukami na wani ɓangaren yana shafa ɓangare inda suka fito da ɗan majalisar tarayya, to wasu kuma sai su fito da ɗan majalisar state, kuma wasu sai su fito da ɗan, sai a ba su kwamishina. Haka take ta towa ake ta juya har kawo yanzu. Kuma a yanzu yadda muka gani wani sabon salo da ya samo Tofa, kamar ana ƙoƙarin a jefo mana, ko ma in ce an jefo an ba mu kwamishina. To muna tunanin yanzu Dawakin Tofa ita ce take son za ta tsaida ɗan takara na majalisar tarayya, Rimin Gado kuma su tsaida na majalisar state. A haka dai take towa. To siyasar dai ta lalace ba kamar yadda aka samu ba. Da muna siyasa da mutunci, ana siyasa da karamci, amma lokacin da aka taso ana ta tafiya, wasu suna fita, wasu suka zauna. Ya kai level ɗin yanzu a PDP Kwankwasiya, duk wani babba da kake tunani a da wadda yake muna tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi ya bi gwamnati. Don haka a yanzu matasa ne zunzurutu muka tafi muka je ƙasa muka nemo, kuma in Allah da za ku gani tafiya ce za a yi na juyin juya hali. Don a yanzu wadda yake jagoran PDP Kwankwasiya, Alhaji Mutari Janguza, da ni mataimakinsa, abinda muka ce wannan ba zai tsorata mu ba, don duk sun tafi shikenan. Muka koma aka sake sabon lale, muka sake mobilization. Yanzu active mobilization muke na ko'ina, ya zamana Kwankwasiya tana nan. Da haka in ka je yanzu a cikin Tofa, duk inda za ka je ka zaga, in ka sa kayan Kwankwasiya ganin ka ake da daraja da mutunci, saboda mu siyasar da muka bi a baya aka ɗora gwamna ka yanzu ba abin da ya mana. Lokacin da mai girma Injiniya Rabiu Kwankwaso yake mulki ya kusa tafiya, ya zo ya kafa mana makarantar technical a cikin garin Tofa, amma an riga tun da gwamna ya zo ya ce shi ba zai ɗora ba saboda babu damammakin da zai yi. In bayan wannan 5 km road da aka fara lokacin Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso, har yanzu su ne. Da haka mu har yanzu mu ba mu ga wani.
Ban tarbi numfashinka ba. Kamar yadda kai bayani, da yawa jagororin da kuke tafiya tare a siyasa da yawa da sun ba ku sun tafi gwamnati, kuma kasancewa mai girma gwamna dan wannan yankin naku ne, kuma to kana ganin ku ne kuke da wuka da nama a wannan gwamnatin a yanzu. Kai kana ganin hakuna da hope ɗin da ga gwamnati ta yi aiki a yankin ku, kuma kuke ganin za ku iya kada jam'iyyar gwamnati?
To ai tafiya ake yi na larura. Duk wanda ka je ka tambaya, in dai zai gaya ma, zai ce wallahi alal larura ta muke, saboda mu ma ba.
Duk da jagororin da kake bayani sun bar tafiyar tsagin da kake, kuma kasancewa mai girma gwamna a wannan yanki na kuke, kuma ba ɓangaren ku yake ba, wanne ƙwarin gwiwa kake da shi da za ku iya kada su?
To ai tafiya ake yi na larura. Duk wanda ka je ka tambaya, in dai zai gaya ma, zai ce wallahi alal larura ta muke, saboda mu ma ba ma jin daɗi. Kuma kura ta ci kura ake. Da ya tashi ya musu bugan kaɗanya, ya ce musu ga baki ɗayansu taron mai ake cewa yuyu ne, ba su da wani abu. Saboda me? Ai zaɓen da aka yi baya sun sani ba su ci Tofa ba. Ya ce to tun da ba su ci Tofa ba, ba yadda zai musu, ya dinga azabtar da su. Sai yanzu ne ya ce zai ba su kwamishina domin suna son su canja mai yiwa yanayin takara a local government. Don haka dukkansu muna nan muna gaisa da su, kuma muna nan suna cewa bi suke, in lokaci ya zo za su bi. To mu kowa za su bi ko ba za su bi ba, mun yi mobilization a ƙasa yanzu, yara zunzurutu, mata muke mobilization, kuma muna nan a mazaɓu 15 ɗin nan. Kwankwasiya tana da ƙarfi, kuma in Allah da duk wadda za mu tsayar, tun daga matakin kansila, ciyaman, dan majalisar state, dan majalisar tarayya, ko dan ko sanata ko gwamna wanda zai zo under Kwankwasiya, da ikon Allah mu ne za mu ci. Ya tsaya sosai akan mutane yan Kwankwasiya, abubuwan da ake yi na taimaka na ƙasa, saboda ba mu ne muke da mulki ba, amma duk da ba mu da mulki shi za a kawo kuka, kuma zai yi iya ƙoƙarinsa. A zancen suna ne, ɗaurin aure ne, rasuwa ne aka yi, abubuwan da ake taimaka mutane yana iya ƙoƙarinsa. Saura ma mutane duka muna haɗuwa a yi, har group ake zuwa a yi karo-karo a taimaka mutane. Za ka gan mu a yanzu Ba mu da gwamnati, amma mun fi masu gwamnatin farin ciki.
Dakta, mai girma gwamna ya ƙirƙiri sabon kwamishina a kwana-kwanan nan, kuma kwamishinan nan ƙwaya ɗaya ne, kuma ɗan ƙaramar hukumar ku ne aka yi. Dakta, ba ka ganin wannan ci gaba ne ga ƙaramar hukumar Tofa, kuma kamata ya ce kuma hukuma tsagin APC Gandujiya?
Ko dai a ɓangaranci, a duk abin da Tofa za ta samu ina farin ciki da shi, kuma ne masa fatan alheri. Kuma wannan abu da mai girma gwamna ya yi, mu mun sani ya yi shi da wata manufa a zuciyarsa, saboda ya saba yanayin da siyasa take yadda muka sabo da ita a baya. Amma ba shi mai girma Honorable Idris Unguwar Rimi wannan mukami ya cancanta, tunda ya riƙe shugabancin local government kamar sau biyu a takara, ya riƙe sau uku a na riko, wato a kantoma, ya yi tsohon kwamishina kuma na higher education duk a jihar Kano a lokacin shekaru da kaga a cancanta za mu ci a cancanta. To amma sai dai ka bi doron siyasa za a ga cewar akwai wata manufa, tunda akwai yanzu wadda yake a kai, Honorable Tijjani Jobe a kai. To ta iya yiwuwa akwai takun saƙa wadda mun riga mun sani gaba ɗaya a siyasar Tofa, Dawakin Tofa, Rimin Gado, akwai takun saƙa a cikin manya-manyan gabaki ɗaya. Shi kansa wannan naɗi da aka yi wa Idris, shi ma gogaggen ɗan siyasa ne, kuma gwamna yana ganin cewar shi ya goge a siyasa, amma har yanzu bai fahimci siyasar Tofa ba. Abubuwan da za su iya tasowa su canja nan gaba ba abu ne wanda za su yi masa kyau ba zai ji. Kuma a yadda muke ji raɗe-raɗe cewar shi mai girma gwamna ɗansa yake so ya fito ya yi takarar wannan state assembly. To ya sani gabaki ɗayan siyasar Tofa, Dawakin Tofa da Rimin Gado, mun fi su yawan delegate. Tofa mun fi Dawaki yawan delegate, mun fi Rimin Gado yawan delegate. In ba an ba mu mataki mai kyau ba, babu yadda za a yi Tofa su yi shi a yadda yanayi yake. Sannan kuma shi mai girma gwamna ya yi wannan naɗi ne na wannan kwamishina domin sa ran zai ba ɗansa takarar majalisar tarayya, wadda kuma mu ya saba da yanayin da aka samu a baya da ake yinsa. Kuma mu wannan tsari muna kyautata zaton zai zame mana alkhairi, saboda a yadda suke zaune kowa yana sukan kowa, kura ta ci kura ake yi. Duk wanda aka matsa tasowa zai na mun san Kwankwasiya zai dawo. In ya dawo Kwankwasiya kuma mu mun sani cewar mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai karɓe shi. Kuma kaga ya ƙara mana dama a ƙasa muna da yawan, kuma muka ƙaro da nasu, da haka kowanne mataki za a sa mun san za mu yi nasara a kai. Sannan a yanzu mai girma gwamna shi abin da ya kamata ma ya duba ya zai jima da mutuncin kansa. In ka je Edo yanzu, hotonsa ne ake nunawa na abubuwan da aka yi a baya. So shi ne yanzu za a jingina wani ɗan takara da shi har ya zo ya tasiri. Yanzu mutane kansu ya riga ya waye. Za dai a bi shi a yanzu da duk wannan naɗe-naɗe da yi domin su samu abin da za su samu, gafiya ta tsira da na bakinta. Amma na yi imani lokacin da za a zo zaɓe, duk wanda kake tunanin zai yi Ganduje ba zai yi shi.
Saboda yanayin lokaci, kira za ka ga al'ummar Najeriya akan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To alhamdulillah, kamar yadda dai shugaban ƙasa tun a baya ke cewa jiki magayi, gashi nan jiki yana mana, kuma mun gani abubuwan duk da aka yi tun daga first tenure har zuwa yanzu. Najeriya ta da malmale. APC ba san me suke ba, ba san inda Najeriya ta sa gaba ba. An tara gungun barayi, yau a tona asirin wannan, gobe a tona asirin wancan. Ilimi ya riga ya kare, ba harkar lafiya, ba harkar tsaro. Ni abin da nake kira ga dukkan 'yan Najeriya, mu sani cewar to fa lokaci ya zo kuma rana ta fito. Abubuwan da aka yi a baya na Kwankwasiya, aka tallata Kwankwasiya, aka shiga birni da saƙo lungu aka tallata ta, mutane ya kamata su dawo a nemo wanda zai iya gyaran Najeriya. Da gani Buhari ba zai iya ba, sauran APC members da suke bi ba za su iya ba. Don haka mu nemo mutanen da za su zo su tsaya irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, su zo su yi mana jagorancin Najeriya, a gyara mana ilimi, saboda duk al'ummar da ba iliminta yake a taɓarɓare ba za ta taɓa ci gaba ba. Irin abubuwan da ya a baya tun daga matakin primary har zuwa tertiary institution ya nuna mutum ne yana da fikira, yana da hangen nesa, cewar ya kalli sauran ƙasashen duniya, ta haka suka ci gaba. Mu nemo wanda zai zo gyara mana security. Mun sani initiative ɗin da ya na security a nan ƙasa ma tun a lokacin da yake gwamna, balantana ya samu dama. Mun sani ya yi minista na tsaro, ya san abubuwan da ya kamata duk a gyara. Don haka mutane su zo su kawo wadda zai su zaɓi wadda zai zo ya gyara Najeriya. Mu nemo wadda zai zo ya haɓaka kasuwanci, Ya inganta kasuwanci, a inganta noma, a inganta harkar lafiya. Wa'annan in aka duba su duka abubuwa ne wadda suke a cikin ajandar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma na tabbata idan ya riga ya zo zai gyara Najeriya. Da wannan nake wa mutane a albishir cewar Allah da muna sa rai zaɓe 2013, da ikon Allah Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sai ya zama shugaban Najeriya. Mu zo mu gyara Najeriya yadda kowa zai ji daɗi, kowa zai samu jin daɗi da kwanciyar hankali. Za ka kwanta a gidanka, security zai samu, ilimi zai samu, a wadata hanya, ruwa da duk sauran abin da ake buƙata na rayuwa.
Dakta, godiya muke bisa damar da ka bamu muka yi wannan tattaunawa a cikin wannan shiri mai albarka. Da fatan lokaci na gaba in mun sake neman ka za ka waye mu.
Masha Allah, alhamdulillah.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Suna na Shaddad Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV.